Mu saurara da kunnen basira mu ji. Bayanai ne wanda Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi ya yi da jan kunnen al'umma da jawo hankalinsu tun farkon wannan shekara, tun 10 ga watan Januwari ya yi wannan magana. Amma ga mai hankali, idan ya saurari wannan jawaban, zai gane me ke faruwa a yanzu. 'Yan Arewa, wannan saƙo ne zuwa gare ku. Ku san mutanen da kuke zama da su. Waƴannan mutanen ba su da amana, ba su da alƙawari, ba su son mu. Amma mu saurari dukkan jawabai da za mu ji domin mu fahimci saƙon da shi malam yake isarwa a wannan bidiyo. Mai hankali zai gane wannan jawabi abu ne wanda zai taimake mu a gaba, musamman lokacin zaɓe.
Akwai wani abu da ake kira evangelical Christians, ko kuwa ana su cewa Judeo-Christian, menene kalmar da suke faɗa? Wayansu irin Kirista ne, ba dukan Kirista ba, sai suka haɗe da Yahudu wurin adawa da Musulmi a zamanin yanzu. Kuma wayannan evangelical Christians sun fi ƙarfi da yawa a America. Kuma yanzu su ne suka samu mulki. Su suka samu mulki. Jiyan da Isra'il ke kisa a duniya, ko kwanan nan sai suka kashe har da yara, halbi fa aka kashe yara. America na cewa har yanzu a ƙara sai mata da makaman yaƙi. Evangelical Christians. A nan Najeriya, Evangelical Christians, akwai wani babban su a Lagos ya fito yana yi wa Isra'il addu'an ta samu nasara kan Palestine. Wannan evangelical Christian ɗin nan, in yana neman yadda ake kashe mutane a Isra'il, yana roƙon Allah wai ya ba Isra'il nasara. Kuma akwai su da yawa. Yaya game da mu? Wannan za su so mu? To ba ku ba su mulki. Kun ba su mulki, kun kashe kanku. Kamar da Allah ce, "Qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar." To yanzu America ita take ba Isra'il makamai, miyagun makamai. Kuma in har an samu a cikin musulmai wanda ya ɗan zuciya ya kasa hankuri ya kai hari kamar Yaman, America da kanta da Ingila da kansu suke cewa Isra'il ki zauna, za mu taimaka miki, su kai hari ƙasar me? Su kai ƙasar Yaman. Sai yana tambaya ta wace fuska? Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'duhum." To nan ba'duhum awliya ba'd, yau mu mun gani kuru-kuru ga Bayahude ga evangelical Christian suna kawance sosai. Ashe kenan Qur'ani nan ya nuna cewa a'a, ba wai kawai Yahudu da Yahudu kaɗai ake nufi ba, Nasara da Nasara ake nufi. A'a, yana nufin haka, suna ma kansu da taimakon juna, kuma me tsakaninsu me akwai soyayya, taimakekeniya. To me kawo mana mu muka gane wanda suke gaban mu ba su gane ba? Domin gashi nan mu ra'ayil ayin mun gani suna taimakekeniya. Amma kuma sai mu ga wasu Kiristan ba su tare da su. Catholic, 'yan Catholic, Papa Roma, ba ruwansu. Orthodox, ba ruwansu. Kai har su kansu, kamar yanzu South Africa, ai Kiristoci ne suka tashi da Bolivia, suka tashi suka kai wannan Isra'il kotun duniya ba, don ba sa son zalunci.
Ashe in Allah ya ce za mu samu wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara, ashe kun ga inda shi yasa kafin irin wannan abubuwan su bayyana, kada ka karyata wani abu na Qur'ani. In abu ya zo, zaka ga kowa da hikiman shi da tafsirin shi inda ya tsaya. Wato cikin Nasara akwai masu son musulmi, masu tausayin musulmi, a kuma cikin Nasara akwai abokan Yahudu, su suke gallazawa. Saboda haka nan da Allah ke muna gargaɗi, da wani ɓangare yake muna gargaɗi? Da wayancan da suke cutan mu ko da wayannan da suke zaune lafiya da mu? Da masu cutan mu ko? Amerika na ciki, ba ta ciki? To ya kai ƙasashen musulmi sun rungume ta. Ya kai mutane malamai, za mu yi maganan bidi'a, za mu yi maganan shirki, za mu yi maganan komai, amma in an zo muwalatul kuffar, muwalat kuffar da ke yaƙin muke cutan mu, sai ka ji sautin malamai ya ɓace kaka.
Suka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Saboda haka dabara ya rage ga mai faɗawa rijiya. In kunne ya ji, assalamu.